Jamhuriyar Nijar ana can ana ci gaba da bikin Biyano, bikin da ake a kowace shekara daidai wannan lokaci na farkon shekarar Musulunci. Yayin wannan biki, ana gudanar da shagulgula da dama da suka haɗa da gwada al'adu da tarurruka da sauransu. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Sai mun barbaro samari Abdu, ga rawa ga juyi kamar sarautar Allah. Duma, wai da mi da mi ka ɗauka.
An dai shafe tsawon lokaci ana gudanar da bikin Biyano na sabuwar shekarar Musulunci a Agadez. Bikin na zuwa ne daidai da Ashura da kuma ake tsawaitawa har zuwa wajejen 10 ga watan Muharram. Biyano ba wai ya tsaya kaɗai ga bikin addini ba, dama ce kuma ta nuna al'ada ga Agadasawa, da'awar asalin Abzinawa da kuma lokacin nuna tufafi da tarurruka. A lokacin ne kuma matasan Abzinawa ke zuwa zawarcin mata. To kowane mahimmanci Agadasawa ke ba wannan biki na Biyano? Ali Salifu na daga cikin mambobin kwamitin bikin na Biyano.
Na farko dai tana bunƙasar da abin da shahi al'adunmu na Nijar gaba ɗaya. Tunda yana cikin al'adu wanda muke cinkaye muna ganin su ne suke jawo mutane 'yan yawan buɗe ido wanda suke zuwa suna ganin abubuwan da muke yi. Na biyu kuma abin da shahi kamar abin da Biyano take kawo bisa tattalin arziki ko tsarin rayuwar al'umma. Biyano tana ƙara ƙarfafa zumunci tsakanin mutane, tana ƙara ƙarfafa abubuwa na zaman lafiya a cikin ƙasa, tana kuma ƙarfafa mutane su so junansu su Agadez gari ne wanda baƙi daban-daban, mutane daban-daban daga ko'ina suna zuwa Agadez. Tana ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin jama'a, tsakanin al'umma, tsakanin al'adun ma gaba ɗaya na Nijar. Sa'annan kuma tana ƙara kawo ƙarfafa tabbastaka, tunda a cikin ma ranakun da aka biya nan can wajen ƙarshe akwai ranar da aka keɓe ta tabbastaka.
An kwashe kwanaki da dama ana shagulgulan biki a Agadez, bikin da ke bayyana bangaskiyar mutane na al'adar da ta daɗe. Biyano yana nuni ne a cewar wasu majiyoyi tarbar da mazauna Madina suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar 622 lokacin hijirarsa. Haka kuma ita ce farkon sabuwar shekara ta musulunci da kalandar musulunci. Kowace shekara tana ba da damar yin bukukuwan makonni 3 a cikin yanayin raye-raye da waƙe-waƙe. Maza, mata, yara da manya suna rawa a cikin mafi kyawun tufafi a cikin ƙura na wannan bikin. Gungun masu rawa daga sassa biyu na gabas da na yamma suna fafatawa. Alhaji Biyanu ya ma manema labarai a Agadez ƙarin bayani kan amfanin kiɗa da rawa a bikin na Biyanu.
Ikan zama suke ta biyanu sosai daɗi, kowa sai gashin jikinka ya tashi, kai kowa ka zabura inda kaɗi ya yi daɗi sosai da sosai. Yamma ita ke kaɗin biyanu mai kyau idan ba ta da suna da tsari. Ikan zaman suke ta da kaɗin biyanu ya tashi sosai, sun iya kaɗin ikan zaman kuma suke kaɗa su da dama ke da ikan zaman nake. To akan zama in ya tashi sosai ya yi daɗi, to sai gashin jikinka ya tashi, sai biyanu ya yi daɗi sosai da sosai, mafari kenan.
In ji masana al'adu a Agadez, Biyano ita ce bayyanar wadatar al'adun Agadasawa da ta samo asali daga cuɗanya da aka yi a shekaru aru-aru tsakanin Abzinawa, Hausawa da kuma Songhai.
Diffa ta Jamhuriyar Nijar, inda mahukunta yankin suka sa kafar wando guda da direbobin wasu motocin haya a jihar. Kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Haru Sula Rashidu ya aiko mana.
Mahukunta a jihar Diffa sun fitar da wata sanarwa a hukumance da nufin dakatar da duk wata zirga-zirgar motocin golf marasa lamba. Wannan lamarin dai ya shafi waɗansu da dama daga cikin direbobin 'yan asalin jihar ta Difa gami da na ƙasashen ƙetare da ba su da shaidar lambar Nijar da kuma ke gudanar da ayyukan sufuri a sassan jihar ta Difa ba tare da sun mallaki cikakkun takardun neman izini ba. Gwamnan jihar Diffa da cewa General Ibrahim Bagadoma ya yi ƙarin bayani a gaban manema labarai a bisa dalilan da yasa suka ɗauki wannan matakin a hukumance, yana mai cewa.
Sanin kowa ne a nan jihar Diffa akwai wasu motoci da ake cema golf. Wannan motoci maimakin su sa musu lambar Nijar su biya haƙƙin gwamnati, a'a, ba su yin wannan, kawai sai su zamna da lambar ƙasar waje kuma suna yin sufuri a cikin ƙasar Nijar. Kaga in aka yi haka nan an ci haƙƙin gwamnati, tunda duk motar da ya kamata ta yi sufuri a cikin Nijar, na ɗaya sai tana da dédouanement, na biyu sai tana da lambar Nijar, na uku sai ta sayi vignette, sai ta sayi assurance da dai sauransu. To su wannan dukka wannan ba sa yin shi. Ka gani ana ci da haƙƙin gwamnati. Na biyu, mun gano cewa duk inda aka kai ma jama'ar muhari kashi 4 bisa 5 da wannan motocin ne.
Ake amfani ana kai ma mutanen mu hari. Kuma in mun neme su ban mu iya gano wane ne mai wannan mota. Kenan in so 100 za a kawo mana hari, ba mu iya gano wane ne ya yi shi bare mu damke shi.
To sai dai game da wannan batun ne ma yasa na samu zanta da waɗansu daga cikin direbobin jihar ta Difa da lamarin ya shafa, sun yi ƙarin bayani suna masu cewa.
Sunana Tijjani Mama, direba ne. Laifi wani ba shafan wani. Kuma yanzu da ake gani mutane kamar harkar masu ta'addanci, wallahi in ka kama mota 100 a ciki, babu mota biyu na Nijar a ciki. Duk na ƙasashen waje ne. Na gaya maka, akwai motar da aka ma tun baya ba a binciki ba a gani, wallahi babu yan kasa a ciki.
Sunana Adamu, wani yanzu motar shi ma ba za ta kawo kuɗin wannan abin da ake nema ba. Yanayin namu da muke ciki din gaskiya matsalolin sun mana yawa. Wani yanzu in ba ya huta ba yau gidan shi zai kwana da yunwa. Mu ba muke a tantance ba, amma ya kamata a duba mana wani sassauci a ciki.
Kafin ɗaukar wannan matakin, gwamnan jihar ta Difa ya gana tare da ƙungiyoyin sufuri na ƙananan motoci, inda ya ba su wa'adin wata guda da suka gaggauta sanar da mambobinsu akan su cika sharuɗan da gwamnatin ta umarce su da shi ta hanyar auna motoci kafin a yi zirga-zirgar sufuri da su, yayin da tuni wasu direbobin suka riga suka cika wannan umarnin, waɗansu kuma saɓanin haka sakamakon yanayi na tsadar rayuwa. Wannan lamari da ya haifar da raguwar adadin motocin na Golf da ke gudanar da ayyukan sufuri a jihar Diffa. Mamman Mansur Abdullahi shine sakataren janar na ƙungiyar direbobin sufurin ƙananan motoci a jihar ta Difa.
To yadda gwamna ya ba da umarni, mu mun je mun gaya ma duka mutane, wasu sun mai da lambobin sun yi takardu, akwai wasu kuma ba su da ƙarfin awo tunda awo yana da tsada, sun ajiye motocin. In ka lura motocin sun rage sosai. Kayan abinci wanda da ake kawo daga waje ya yi karanci sosai. Da yake doka ne na gwamnati, ba doka ba ne na ƙungiya, hankuri muke ba su har a gani yadda abubuwa suka ba da, a gani zuwa gaba har da wacce mataki za a ci gaba da ɗauka.
Mahukuntan jihar ta Difa sun shimfiɗa waɗannan dokokin ne a wani mataki na ƙara ƙarfin matakan tsaro a cikin jihar, lamarin da ya sa waɗansu da dama ke kallon wannan mataki ya haddasa ƙaramcin zirga-zirgar shigo da kayayyakin masarufi da kuma hakan ya janyo ƙaruwar farashin su a cikin kasuwannin sassan jihar ta Difa. Haru.